Sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Kai ina ka taba jin an yi haka? Mutum ya saki matarsa amma wani ya zo ce zai aura?
To ba sai a fara a kanmu ba. Kaga mun kafa tarihi kenan. Ai wannan ba wani abu ba ne.
Ok, kuma kai yanzu a ganin ka abin da kai hankali ne ko?
Ai da yawa al'amuran da muke yi akan daidai wani mahaukata sai ganin mu. Yanzu misali kamar kai, yanda kake ganin kamar ba za ka iya rayuwa ba sai da Mairo. To wani haka kake kallon ka mahaukaci, ni ma haka nake ji a raina ba zan iya rayuwa ba sai da matata. Ka daure ka cika alƙawari.
Lala dakta. Tun zuwanka na farko na gargaɗe ka kar ka sake zuwa min da irin wannan magana.
Ai na ɗauki gargaɗin da kamun. Shi yasa ban bi ka gida ba. Na biyo ka nan kasuwa domin a nan za mu fahimta juna. Ga kuma na ji daɗi ga abokinka, shi ma na san zai iya ƙoƙari wajen ƙara fahimtar da kai ya tabbatar cewa ka sako matata na karɓi matata.
Ai ka ma ci sa'a da ya kasance Jamilu yana da mugun haƙuri. Don wallahi in ni ne ka tinkare ni da wannan abin da tun labarar da kai. Ina mai tabbatar maka da yanzu mun tara 'yan kallo wallahi.
Iko Allah, kuma ga ka kamar salihi ba kai kala mutane ba zafi ba. Ga abun arziki ya tsaya amma kuma zuciyar baka.
Ba zance ne na mutum mai zafi ko rashin zafinsa ba. Yanzu ka ɗauka kai ne kana zaune kawai kalau da matarka, wani kawai ya zo ya ce maka wai ka sakan masa matarsa zai aura. Za ka ji daɗi in kai ne?
Wanda banka sarkin fushi, ai kamar na yi sara ne akan gaba ai. Kaga shi ba zai iya rayuwa ba sai da Mero, kuma ita yake so. Ni kuma ba zan iya rayuwa ba sai da Lantana matata.
Dala malam dakta. Wai a gabana za ka ringa kiran matata da sunan matarka?
To ai kamar yadda kake ganin cewa ba za ka iya rayuwa babu mai rawa, haka ne ma ba zan iya rayuwa babu Lantana ba. Sai ake ta wannan bibiyan birnin birana.
To amma kuma ai kai shekara nawa ka ɗauka ba tare da ita ba?
Duk wannan shekarun da na ebe sarkin azarbaɓi daidai rana ɗaya ban taɓa cire ta a cikin zuciyata ba.
Duk tsayawar da muka yi muna magana da ni da kai a nan, ina tunanin kana cikin hankalinka ne. To amma yanzu ka tabbatar min da cewa a cikin hauka kake. To bari ka jinga maka, wannan shine wani na ƙarshe da zan maka. Idan ka sake zuwa gurin nan, na rantsi da Allah sai na maka rashin mutunci. Tashi ka fita.
A'a, kan na tafi dole in aje sako. Jamilu, na bi ta laluma, na bi salama, duk abin da ya kamata a yi, na bi gida, na bi daji, na bi kasuwa, na gaya maka sai ka ƙi yadda. To kada fa wani abu ya baya kuma a ce ni ne, kai ka zama shaida, ba wani sauran zance ba ne. Mun fita fa mun wallahi shine ƙarshen zancen.
Za ka kenan ko? Kashe ni za ka kenan ko? To zo ka kashe. Zo na ce zo ka kashe ni. Mahaukacin banza kawai, mahaukacin wofi. A wallahi sai mai dukan tsaya.
Haka dan halak. Dan halak ka ji an bato.
Kai, yanzu mu gama maganar ka. Ni ta ka canza shawara ne.
Aha ba, abu ba ma gaba mai baya. Muka gaba kawai mun tafi kenan.
Me faru na ga ranka ɓaci?
Wallahi aran bindiga kawai nake so a cikin koniya ara mun ko da zan samu ko da harbi ka ruga ce.
Bindiga kuma? Kai da kace baka taɓa riƙe ta ba?
Kaji wannan gaya. Mutumin da ya ce bai taɓa kisa ba amma ko me zai da bindiga yanzu?
Sai an gwada akan san na ƙwarai, wani mutum nake so in shuɗa a cikin satin nan kawai.
Ya faɗo.
Ni ba Murjanatu na shiga uku.
Yi a hankali kawai wannan makallallen mijin nawa ya ji ki.
Na tura mata.
Kin tura mata fa kika ce?
Eh.
Amma me yasa zaki tura mata?
Na faɗa miki mana saboda mu rufe bakin tsanya. Ni ba ma wannan ba ne yake ɗaga min hankali. Abin da ya tunkaro ni ya fi wannan tashin hankali.
Me ya faru?
Abdulhadi ne bai ce wai zai dawo da Jamila.
What? Me kika ce?
Ɗazun nan ya tabbatar min zai dawo da Jamila kamar yadda ya tsara.
To ke kuma me kika ce masa?
Na nuna masa rashin amincewa ta, mun yi rikici, mun hau sama mun faɗo. To shi dai ya kafe kai da fata lalle akan sai ta dawo. Daga ƙarshe fa cewa in dai ba zan iya zama da shi ba to lalle sai dai mu rabu.
Sai dai ku rabu.
Haka ya ce.
Shi yanzu ya gwammace ya rabu da ke akan wannan tsohuwar karuwa?
Haka ya ce.
Gaskiya dai ba haka ta bar shi ba. Asirce shi ta yi.
Ni dai bana ganin haka, kawai dai son ta yake.
Haba Nuratu, wannan bai kama da hankali ba kwata-kwata. Ba yadda za a yi a ce mutum yana cikin hayyacinsa ya ce ya zaɓi zama da wacce aka ganta tsirara A cikin bidiyo.
Na rasa ma yadda zan yi. Da wani ido mutane za su kalle ni, wai a ce Jamila Monica ita ce kishiyata. Haba da Allah.
To amma dai yanzu ba wanda zai taka wa Abdulhadi birki a cikin wannan batu.
Kin san shi da kafiya akan abu, in yi sa abu a gaba, to sai ya ga ƙarshen abu.
Duk kafiyarsa ya kamata a ce yana da wanda zai gaya masa ya ji.
Yadda fa ya haƙiƙance akan wannan abu, ya fai nisa ba lalle ba ne ya ji kira. Wallahi ni na ma fara nadama akan abin da muka sa Aziza, Queen of Updates. Dan ina ganin kamar na yaye wa kaina zani a kasuwa ne. Na yi tunanin bidiyon nan idan ya fito komai ya warware. To ashe fa ni kamar ma rura wuta na ƙara yi. Wallahi tun farko da ba zan fitar da shi ba. Gaba ɗaya abu ya lalace.
Kar ki saurin yin nadama akan abin da kika yi. Har yanzu fa ba za a rasa wata mafitar ba.
To Murja, mai amfanin baɗi ba rai? Kamar fa ƙaruwa ne. Kuma gani nake wallahi kamar na daɓa wa kaina wuƙa, na kashe kaina da kaina.
Dakata, dakata Nuratu. Idan fa ba kwantar da hankalinki kika yi akan wannan abun ba, ba za fa mu taɓa samun solution akan wannan abun ba kwata-kwata.
To wace mafita? Ai mafita guda ɗaya ce. Dole fa a cikin mu abu ɗaya ya faru. Ko dai in amince ya dawo da ita, ko kuma idan na ci gaba da ɗaga masa hankali ya sake ni. Kin ga shi kenan. Na yi biyu babu. To ke yanzu.
Kishiyata.
Jamilu, Jamilu na iye, Jamilu ina son ka. Wannan lambar fa. Hello?
Hello, Husna.
Na'am, da wa nake magana?
Wani ne.
Wani waye? Da wa nake magana?
Wani bayani nake so na miki shi cikin nutsuwa. Wata ɓoyayyar gaskiya ce da aka ɓoye nake so in sanar da ke.
Ɓoyayyar gaskiya wace iri?
Eh, game da rasuwar mahaifinki, Alhaji Iliya.
Me ya faru game da rasuwar mahaifina?
Eh, ko a wajen ku hatsari yayi.
Tabbas, sosai ma kuwa mahaifina ya rasu ne a sakamakon hatsarin mota.
Amma ba gaskiya ba ne. Shiryayyen al'amari da aka samu ƙwararru suka shirya wanda ku za ku karɓe shi a matsayin cewa ya samu hatsari ne na mota ya rasu. To gaskiya ba haka ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. What?
Ku bari haka, ku bari haka, ku zo ku zauna ku huta.
Umma, ina ma Tom and Jerry.
Kuma dai? To. Gashi nan.
Ta yaya zan gane abin da kake faɗa gaskiya ne?
Wannan bayanin da na miki ya kamata ki nutsu ki saurare shi ki tabbatar da cewa haka ne. Domin me riba ta idan na miki ƙarya? Wannan bayanin gaskiya na gaya miki.
Mahaifina sanannen mutum ne, don haka kowa zai iya kira na ya gaya min ƙarya a kansa.
Kar ki damu, na san wanda ya kashe mahaifinki.
Ka san wanda ya kashe mahaifina?
Kuma ke ma kin san shi farin sani.
Wane ne shi?
Eh, zan gaya miki, amma bisa sharaɗin da zan gindaya miki da kuma alƙawarin da zaki ɗauka.
Wane sharaɗi kenan?
Ki sa Jamilu ya saki Lantana. A ranar zan sanar da ke waye ya kashe mahaifinki da duk ƙulla-ƙullar da aka yi.
In sa Jamilu ya saki Lantana. Wannan wani irin sakaran sharaɗi ne?
Kar ki damu, ki tabbatar kin yi abin da na gaya miki. Kar ki kira ni ba sai kin kira ni ba, ni da kaina zan kira ki in tabbatar miki da cewa wane ne kuma za ki ga gaskiya.
Hello? Ya kashe. Wataƙila ma ƙarya ne.
Kishiyata.
To kuma in gaske ne fa.
Kishiyata.
Wani kake so ka harba?
Eh, wani nake so na kawar domin na ƙwato matata.
Amma ka taɓa cin baka taɓa amfani da bindiga ba.
Sai an gwada akan san na ƙwarai, ba a gane mai yi sai an aikata.
Abin da ka faɗa haka ne, saboda ina duba da duk wanda ya rayuwa a cikin gidan nan zuciyar shi cike take da ɗaukar fansa yayin da za a ce ya fito. Amma kai me aka yi ma kake da burin ɗaukar fansa?
Soyayya.
Soyayya kuma?
Ƙwarai kuwa.
Amma me aka yi ma a soyayya haka?
Wanda sanadiyar tafiya na gidan yari shine mallake matata. Shi nake so na ƙwato ta ƙarfin tsiya.
A ƙwato ma matarka kamar ya?
Wanda sanadiyar tafiya na gidan yari shine mallake matata. Shi nake so na ƙwato ta ƙarfin tsiya.
Amma ka burge ni sosai, kai abokin tafiya ne. Alhaji barka dai. A ba matsala Alhaji, ba matsala, godiya muke sosai. Godiya muke. Alhaji Iro ne ya turo mana cikon kuɗin mu.
Hakan ya yi. A to ai kaga yau ina gidan bene kenan.
Mai wutar ciki, shagge aljan.
Amma kamar na san sunan nan ko?
Ba mamaki ka taɓa jin sunansa. Ai muna hulɗa da dama da mutane masu faɗa aji. Abin da nake so Safiyanu, ka fahimta muna da hanyoyi da dama waɗanda za mu kau da mutane. Ba ma sai na ƙarasa maka ba, ka fahimta. Mun iya haɗa gobarar ƙarya wanda za ta kashe mutane da dama babu uban da ya isa ya ji. Mun iya kashe mutum ta hanyar azdan ya mutu kamar yadda muka yi wa Alhaji Iliya, likita bai isa ya gane ba ko wani sai dai Allah.
Shegu! Dan ba hatsarin mota ba mutum ne ya mutu?
Wannan na daga cikin ƙwarewar aikinmu. Mu dawo kan maganar wanda kake so ka kashe. Wa kake so ka kashe? Gaya mun.
Tabbas. Idan kika saka Jamilu sikilanta na, ni kuma zan sanar da ke wanda ya sanadiyar mutuwar mahaifinki. Ai buƙata ta haɗu da buƙata kenan. Dama na sanar ki ƙara kira na. Suna kinga. Wannan fa maimaci kawai kike mini. Idan kin yi abin da ya dace ko abin da na sa ki in kin tabbatar da shi, shikenan yanzu za ki ji labari mai daɗi a kunnenki. Wannan fari ba bici a wurinki. Ki shige za ta bar gidan. Za ki ci gaba da zama ke kaɗai a cikin gidan nan. Sannan kin samu kyakkyawan labarin da aka ɓoye miki tintintini. Kin ga riba biyu kenan fa. Kin ga idan baki ji abin da na gaya miki ba, me yasa kika kira ni? Kar ki ƙara kira na. In kika tabbatar cewa ba za ki gaya min cewa kin aiwatar da abin da muka yarjejeniya da ke ba. Kaga yanzu ko ba komai na rikita gidan nan, ita kuma na rikita mata kwakwalwarta, dole sai ta ji wannan labarin.
Allah dan darajar annabinka, amin. Allah na yi tawassul da sonka, amin. Dan tsarkakan bayinka, amin. Waɗanda ba su yi ma shirka, amin. Dan ƙaunarka da manzanka, amin. Dan haske makurar riba, amin. Wanda ba kai yi kamatai ba, amin. Dan darajar ɗakin Ka'aba, amin. Allah taimaki oganmu, Malam Gamba Karmami mai magani gaishe ka.
Ni Zainab shaida ce akan aikin wannan maganin na sikila na Gamba Karmami.
Ni Haulat shaida ce akan aikin wannan maganin ɓangaren jini AS.
Ni Mai Jidda shaida ce akan aikin wannan maganin na HIV na Gamba Karmami.
Mu durƙusa mu gaida sarki Allah. Shi yake maganin abokan gaba. Ko sun yi dubu sa faɗi. Muhammadu Rasulullahi, cetonka nake biɗa a ranar tsayawa. Zango Sound, ka tsaya ka seta mini mic. A yau ma wannan maganin na HIV da sikila za ya tallata kansa. Assalamu alaikum. Suna na Gambo, kuma cikakken ɗan jihar Kano, garin da ba Kano ba dajin Allah.
Wannan sinadarin ɗan magani zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi. Ɗan magani zai iya karɓar rabi ya baka shi a matsayin maganin HIV. Zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi saboda ya san ba magani ba ne. Amfaninsa idan ka gama hansa, idan ka je wajen gwaji a ranar ba za ka ga cutar ba. A cibiyar Almubaraka ba mu amfani da shi. Wannan maganin da nake maganarsa na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mini, in har kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta bar jikinka da yardar Allah. Ga maganin da yake yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi. Idan mai ita ya amfani da shi, maganin yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Wannan maganin yana yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi, baya jituwa a cikin jinin mai cutar sikila, yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin idan mai jinin AS ya amfani da shi, gyara jininsa yake ya wanke shi ya koma AA cikin hukuncin Allah.
Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa na ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Sirrin wannan girki nawa shine Quick Active Curry, domin kuwa da shi nake ƙawatar da gidana a koda yaushe.
Quick Active Curry sinadarin girki mai sanya walwala ga iyali.
Lafiya na ganki dai jikinki a sanye?
Me kika gani?
A biki gane yadda kika shigo ba wani iri? Lafiya dai? Me yake faruwa?
Jamila, ni kaina ban yi zaton zai ɗauki wannan matakin ba.
Wallahi ko ni ma inna ban taɓa tunanin zai ɗau wannan matakin ba haka. Amma ni dai jikina yana bani ba na son komawa gidan Hadi gaskiya.
To, Jamila, me yasa ba za ki iya komawa ba?
Kawai ni na fi ji a jikina gwanda ya je kawai ya ci gaba da zama da matar shi Nuratu. Saboda jikina yana bani wallahi akwai sa hannun Nuratu a fitar wannan bidiyon nawa.
Jamila, zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Amma abin da nake so kada ki yi saurin zarginta.
Haka ne Umma, ba ni da hujja kuma ba ni da dalilin da zan ce da hannunta. Amma kuma tabbas arashin ya yi yawa a ciki. Saboda a daidai lokacin da nake shirin komawa gidan Hadi, a daidai lokacin aka saki wannan bidiyon.
Amma abin da nake gani fa duk da haka ba zai zama lalle da hannunta a ciki ba.
Wallahi na koda babu hannun Nuratu a cikin wannan lamarin, na san za ta kasance mafi farin ciki da faruwar wannan al'amarin. Sai dai kuma na san za ta yi matuƙar baƙin ciki idan ta ji cewa Abdulhadi zai mayar da ni gida.
Amma ba ya ce zai raba muku gida ba?
Gwaggo kenan, baki san wace ce Nuratu ba. Duk da wannan matakin da Hadi ya ɗauka, wallahi ban tabbatar zuciyar Nuratu za ta yi sanyi ba.
Dama wannan shedaniyar ce wacce aka yada bidiyon ta ita ce Jamila?
Eh, ita ce. Wallahi ni saboda munin bidiyon yayi yawa ne ma yasa ba zan iya nuna miki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ya ce wai yau ko gobe ma zai dawo da ita.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki, ki daina kuka. Dama can ashe hauka yake yi, shi yasa ya ƙi ya gaya mu? To wai shi karen hauka ne dama yake ya cije shi ne yake so ya dawo da wannan watsatsiyar a cikin danginmu? To bai isa ba. In ban da abin shi zai je ya kwaso kara da kiyashi? Nemo min shi a cikin wannan wayan, lalubo min lambar, ki kira min shi.
To ai yanzu idan na kira shi a waya sai ya ce kuma na zo na haɗa ku.
Babu wani zancen haɗi, wannan ai gaskiya ce kike gaya mun.
Hajiya, dan Allah ni ba na so ma ya san ni na zo na faɗa miki wannan magana. Dan ɗazu ma sai da muka yi faɗa da shi. Har cewa idan na matsa ma sai ya sake ni.
Saki kuma?
Haka ya ce.
Taɓi jan.
Shi na danne.
Lafiya ƙalau. Yanzu kana ina ne? To idan ka gama ka biyo ta gida, ina neman ka. Kin gani, ki kwantar da hankalinki, ki daina kuka. Yau za a yi ta ta ƙare, sai dai in bai zo gidan nan ba.
To Hajiya, na gode.
Tashi ki koma gida. Yana shigowa gidan nan ba zai bar gidan nan ba sai ya sake ta. Tashi ki tafi.
To, sai an jima.
Kishiyata.
Haka kawai?
Kishiya. Kishiyata. Kishiya. Kishiya.
Murja, komai ya tafi daidai. Saura filan na ƙarshe. To sai mun yi waya.
Kishiya.
Ai in ka san wata ba ka san wata ba.
Kishiya.
Me ya faru, Mero?
Ya hanne. Ƙirjina ya hanne.
Ƙirjinki kuma? Me ya faru?
Ji nake kamar ana soka min kibiya a zuciyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannu. Ko dai mu je asibiti ne?
A dai bari, a dai bari in gani.
Ha? Wato ta nan suka biyo?
Suwaye?
Eh, mayu ne. Amma babban mayan na san kowa ce ita. A daren nan zan yi maganinta.
Mayu kuma?
Kwanta Mero, ina zuwa.
Ya hanne. Ya hanne. Ya hanne.
Sirrin wannan girki nawa shine Quick Active Curry, domin kuwa da shi nake ƙawatar da gidana a koda yaushe.
Quick Active Curry sinadarin girki mai sanya walwala ga iyali.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Da gaske ita ce?
Eh, ita ce Hajiya.
To ka rubuta saki ka sake ta yanzu nan. Ba na son jin wani abu, ka kira ta kawai ka ce ka sake ta yanzu nan.
To, to.
Ha?
Wayar ta a kashe take, Hajiya.
To ka rubuta saƙo duk lokacin da ta buɗe ai za ta gani. Ka tura mata. Ba magana nake da kai ba ne, na ce ka rubuta ka tura mata.
To.
Wai har yanzu baka gama rubutun ba ne?
Hajiya, wallahi sakin nan da kike so a yi, ko an yi shi ma fa bai yiwu ba.
Me ka ce?
Ko an yi sakin na Hajiya, wallahi bai yiwu ba.
Yanzu kana nufin ni ban isa da kai ba kenan?
Hajiya, kin isa da ni har ma kin yi yawa. Amma saki ta hanyar tursasawa kwata-kwata addini bai yarda da shi.
Abdulhadi, so kake ka nuna min ka fi ni sanin addini kenan?
Ba haka nake nufi ba, Hajiya.
To.
Saki ta hanyar tursasa mutum, wallahi ba saki ne da addini ya yarda da shi ba.
Yanzu in ban da kai shashasha ne, har sai an tursasa maka akan ka saki wannan shashashar yarinyar?
Hajiya, dan Allah, ki bani dama na miki bayani.
Babu wani abin da zan ji daga gare ka, Abdulhadi. Kaga, sai dai ko ka zaɓa ko ni ko Jamila. Ƙwarai kuwa.
Haba Hajiya.
Ga dukkan alamu ya ji kiran da Hajiya ta yi masa. Shin ya bi umarninta ko kuwa? Na san yadda yake mata biyayya. Ba zai iya tsallake umarninta ba. Wannan damuwar da yake ciki, damuwa ce na ya saki Jamila, ko kuma damuwa ce na ya saɓa wa mahaifiyarsa a karo na farko a rayuwarsa.
Au, Bilkini, ina so in tambaye ki, ya labarin Labila kwana biyu?
La kin ga tun ɗazu nake so ni ma in tambaye ki labarin Labilan nan, sai na sha'afa saboda wannan 'yar matsalar da take so da zume mana ɗan zani mai wuyan ɗaurawa.
Gaskiya.
Ai ke ce ɗan zani mai wuyan ɗaurawa. Ke ba? Ke ce ɗan zani mai wuyan ɗaurawa. Dan Allah dan Annabi ki samu ki sakan man kurwa ƴar uwata. Kar ki kashe min ita. Kar ki kashe min ƴar uwa.
Saki mata kurwa? Me kike nufi? Kina nufin ni mai ya ce?
Mai ya ce mana. Suke riƙe mutum zuciya su hana shi numfashi. To me cece kin ba mai ba?
To ai ko na tabbatar miki in ni mai ya ce na fi ƙarfi in ci gamba ya busasshiya. Wanda in cinye ki tunda da ke kina da auki, ko ba kuma na san me na ci.
Kai Allah gafara can, ai kin yi ƙoƙarin kin yi haka. Kin yi ƙoƙarin ki yi haka. Kurwa ta kur nama na da ɗaci shi yasa kin kasa ba yadda zaki da ni, shi ne kika yi rigijib kika danke min ƴar uwa. To a hirɗin ki ƙarya kike yi tsohuwar mayya.
Wai yaya Hanne, me haka kuke yi ne? Me haka?
Hajiya, me haka kike cewa? Mera tana can tana nan farfashi da kyar saboda wannan mayyar ta danke ta, ta danke mata zuciya ta yi rigijib tana son ta aika min ƴar uwa lahira. Ina ta Allah ba taki ba.
Ah, to baiwa Allah, in akwai babban maiya ma namba ɗaya ya wuce ke da ke aure a gidan sarkin mayu, har kina ikirarin ki buɗe baki ki ci wasu maiya.
Kai, kai,
Wallahi da na ciyo maita a gidan sarkin mayu da tun na gama da ki Bilki.
Kai, da Allah kun dame mu. Me haka, wani irin rashin mutunci ne wannan? Eh? In kuka yi wasa gaba ɗayan ku gobe zan kore ku daga gidan nan. Wani irin abu ne wannan yaka ce wasu yara ƙanana kun tsauna sai masifa.
Kore su ne.
Banza mai. Gani nan bari wallahi. Wallahi haka zaki batta sai ta tashi.
Dan nan dai dole a bari tunda ba na gado ba ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Husna, ya dai na ganki a wannan lokacin, me faru?
Dan Allah alfarma nake nema.
Alfarma kuma Husna? Kin san fa yau ba ranar girkin ki ba ne ba. Alfarmin me yake nema?
Na sani, amma dai alfarman nake nema a cikin daren nan.
Amma Husna, me yasa baki wuri sai da safe ba? Ha, ki yi magana mana Husna. A wace alfarma? Ki yi magana, kin yi shiru, me kike nema a wurina?
Dan Allah ina so ka saki Lantana.
Eh?
Husna, ya sake ni fa kika ce. Dama duk zaman da nake yi tare da ke, mu faɗi tare, mu tashi tare, mu kashe mu binne duka tare. Ashe wannan makarkashe kike so ki kulla min kenan?
Ba haka ba ne Lantana, ba za ki taɓa gane.
Haba da Allah, kar ki rena min wayo mana. Husna, na ji fa abin da kika ce ya sake ni.
Dan Allah ki fahimce ni, akwai dalili.
Dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni. Haba Husna, duk faɗi tashin da muke akan abban Usman dan kada ya auro Mairo. Ashe ba ita kaɗai bace ta tsaye miki a rai, har da ni.
Ba haka ba ne, dan Allah ki fahimce
Dan Allah dan Annabi dakata. Ba wani fahimta. Na gama fahimtar ki har abada Husna. Na gama.
Lantana, Lantana.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan
Salamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Nazifi Gwaska na taɓa turawa wannan bidiyon, amma kuma ya yi min alƙawarin cewa ya goge, ashe ƙarya ya yi min? Duk tsawon wannan lokacin yana ajiye da wannan a wayarsa. Na san cewa ba a san ransa na bar harkar bariki ba, amma duk da haka ban taɓa zaton zai yi min haka ba. Me yasa zai yi min haka? Mece ce ribarsa a yanzu da zai bayar da bidiyon nan? A yi min irin wannan tereren. Lallai rayuwar bariki babu amana. Sam rayuwar bariki ba abu yi ba ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamilu, tunda ita bata fahimce ni ba, dan Allah dan Annabi ka fahimce ni.
To ai Husna, ni kaina yanzu ban san ta ina zan fahimce ki ba.
Kana ji, idan ka saki lantana wani sirri ne zan sani.
Sirri kuma?
Eh.
To wani irin sirri kenan?
Dama irin tukun da Husna take min ban sani ba. Mene mata da na cancanci ta yi min haka? Wato duk yadda kai da kishiya tana nan a sunanta kishiya. Allah wadaran kishiya wallahi.
Kishiyata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu Hajja.
Sannu Mero. A jikin na?
A jiki alhamdulillah, ai na warke.
Mero?
Wai me yake damun ki ne dan Allah?
Ba komai, Hajiya.
Haba, ya za ki ce ba komai bayan Hannu ta ce min baki da lafiya?
A'a Hajiya, ba wani abu ba ne, kawai ƙirjina ne da ke ɗan yin zafi.
A'a, kin ga gwara ki tashi ki motsa mu tafi asibiti. Bari in kira Ahmed ya zo.
A'a, ba sai kin kira shi ba. Ƙirjin ma fa ba wani zafi yake yi ba can can sosai.
Kin tabbata?
Na tabbata, Hajiya.
Mero, gwara dai ki tashi mu je asibitin nan.
A'a, wallahi da gaske nake yi. In dai ba Hajiya, a bari zuwa da safe sai mu je asibitin, amma ni yanzu fa lafiya lau, ban jin komai. Ki yi haƙuri, Hajiya.
Haƙurin me?
Haƙurin abin da ya Hanna take yi. Saboda tun daga nan ina jin muryarta.
Wannan kar ki damu. Ki bari kawai, ai wannan ba farin abu ba ne ba, ba shi ne na farko ba. Kuma banda abinki ma ai ba ita kaɗai ba ce rigimammiya. Har da Bilki ma ita ma tana taya ta su yi rigima.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Mero, ya jikin naki?
Na warke.
Wannan matsiyacin ba zai bar ni na huta ba. Safiyanu, dan girman Allah ka bar ni haka na huta. Ka ƙyale ni, ka rabu da ni. Ka fita sabgata, dan Allah dan Annabi ka rabu da ni. Haba.
Ke ma an kira ki ne wai?
Wannan mahaukacin ne ya ƙi bar ni na huta.
Ai ba ki kaɗai aka kira ba. Ita ma an kira ta a waya, an faɗa mata an ce za a sanar da ita wanda ya kashe mahaifinta. Kuma da sharaɗin wai lallai sai ta sa na sake ki.
Ban gane ba, wani sirri ne za a sanar da ke?
Cewa wai mahaifina wai ba hatsari ba, kashe shi akai.
Aka kashe shi kuma?
Wai wane ne ke yawo da hankalin iyalina ne haka? Dan Allah wane ne wannan? Na san koma wane ne wannan. Mutum ɗaya ne yake irin wannan gwarmar.
Wa ya faɗa miki namiji abin tausayi ne? Kuma ya je gidan mahaifiyar tasa?
Gaskiya dai ba ni da tabbacin abin da ya faru don ban san ya sake ta ko bai sake ta ba. Amma dai na kula yana cikin damuwa don sai da ya ban tausayi. Wallahi tun jiya da ya dawo na gan shi ji yayi wani iri. Tabbas ya ce sun yi magana. Amma dai duk abin da suka tattauna da alamu bai masa daɗi ba. Wallahi ko baccin kirki bai samu yayi ba. Dan da safe ma ko abinci bai samu ya ci ba. Duk yayi wani iri kamar mara lafiya.
Ki daina jin wani tausayinsa. Don shi da yana tausayin ki ba zai yi yunƙurin dawo miki da wata Jamila Monica ba.
To, Allah dai ya sa ya sake ta.
Amin. Amma ni fa jikina yana bani cewa fa ya sake ta. Wataƙila ma zafin sakin ne ya sa kika gan shi a wannan yanayin da yake cikin. Amma ko da ma ya yi taurin kan sakinta, ai postin ɗin da Aziza ta yau zai sa ya ji dole ma kawai ya sake ta. Dan na san wannan abin zai sa ba shi da wani zaɓi sai dai ya sake ta, shine kaɗai.
Ban daɗe da tura mata kuɗin sabon postin ɗin da za ta yi ba. Kuma ta ce wannan bidiyon ma sun fi na baya kata'i. Kin ga za su fi yamutsa hazo kenan. To bari ma dai in shiga in ga ko ta fara postin ɗinsu.
Wallahi hakin bani wata bazawarar dariya. Wato wannan bidiyo ɗin sun fa zafi.
Lalle kuwa episode 2 don mutane za su fi kalla saboda episode 1 akwai cliffhanger mai kyau.
To ai mu dama ya matsa hazo muke so mu yi.
Kai ƙarshen fa yayi kyau ba kaɗan ba. Kin ga sai an jima, bari in fara ƙoƙarin kallon nawa.
To sai mun yi magana, ni ma bari in zauna in ci gaba da aiki, in zauna in yi jiran kallon episode 2.
Da ikon Allah, magaji dan magaji, Alhaji Salisu lamarin kada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka.
Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka, ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magata a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magata a gaishe.